Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sanin ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Amir da Amira, kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Ibrahim ya ce, "Umma, Anti Hajara ce ta ce mu yi ginin ƙasa, shi ne fa muka ɓata kayanmu." Hajara cikin masifa ta ce, "Mai ƙarya a saka mishi rigan fatalwa ya kwana yana ɓingil-ɓingil." Abba ya yi dariya, su dai kullum sai shirme da gardama, nan suka fice. Abu ma gida ya nufa, shi ma ya faɗa wa mama cewa gobe za a ɗaura auren Amir da Amira. Ita ma ta nuna farin cikinta ta ce Allah ya sanya alheri. Cikin farin ciki Abu ya ce amin masoyiya. Dariya ta yi don ta san mijin nata ba dai barkwanci ba. Abu ya ce, "Ni ina su Rashida ne kuwa?" Ta ce suna ɗakin su, ya ce oke. Nan suka kama hiransu na mata da miji. Dadi kuwa masaukinsa ya nufa, ya tarar da Amir da Amira suna zancen su. Ya ji daɗi, don kuwa ya san irin son da Amira ke wa ƙanwar tasa. Sallama ya musu suka amsa. Gaishe shi Amira ta yi ta ce musu ta tafi. Dadi ya ce to ‘yar gidan inna, nan ta fice abinta. Dadi ya ce, "Amir, gobe za a ɗaura auren ka fa." A razanai ɗago ya kalli daɗin nasa ya ce, "Dad, aure kuma? Ni da wa?" Murmushi daɗi ya yi, ganin yadda ya ruɗe lokaci guda ya ce masa, "Kai da Amira." Ai tuni Amira ya saki fiskansa ya ce, "To amma Dad, ai Amira karama ce, kwata-kwata fa shekaran ta 12 ne. Sai dai ta yi makarantanta a can kafin ta gama ta girma ta yi hankali." Dadi ya ce, "Ni ma haka na yanke shawara." Nan ya kira Momi ya faɗa mata, ita ma ta nuna farin cikinta, don tana son Amira, nan suka yi sallama. Da dare bayan sallan Isha, Amira ta yi ɗamaranta ƙugunta, ta ci kwalliya kamar wata aljana. Ta fito ta ce, "Inna, zan je dandali ba zan jima ba." Inna ta dube ta ta ce, "A'a, har da kwalliya haka?" Amira ta ce, "Eh." Inna ta ce, "To a dawo lafiya." Nan ta fita abinta tana waƙa. Karo ta yi da Amir, ta ja da baya ta dafe kirjinta ta ce, "Sannu, ban ganka ba ne yaya." Shi kuwa Amir guri ya mata da ido don ya ga ta caɓa kwalliya kamar wata aljana ya ce mata, "Ina za ki je?" Cinno baki dai ta ce, "Dandali." Amir ya ce, "Ɗaukan magana dai." Sake turo bakin ta yi gaba, ya ce mata, "Idan kika sake turo bakin nan sai na cire miki shi." Da sauri ta miyar tana dariya ta ce, "To shikenan, matsa na wuce." Ya ce mata, "Kar ki jima fa." Ta ce ba zan jima ba. Ya ba ta hanya nan ta fice. Tana fitowa sai ga Khadija, ita ma ta ci kwalliya irin na Amira, ta ci ɗamara a ƙugunta, nan suka tafi dandali. Wajen 'yan mata ne da samari suna hira, wasu suna waƙe, wasu kuma suna kallo. Kafin su Amira su iso wajen, wani saurayi ya tare su ya ce, "A'a, Amira, ku ne sai yanzu?" Kallon tara saura kwata ta yi mishi ta ce, "Eh mu ne, sai aka yi yaya." Ya ce mata, "Dama jiran ki nake kuma gashi kin zo." Khadija ta ce masa, "Buba, ka ba mu je mu wuce." Wanda aka kira da Buba ya ce, "Ke, dalla can, dan ma kun ga ana kula ku, waye bai san halin ku ba, hatsabibai kawai." Ya faɗa yana aika musu harara. Amira ta ce, "Khadija, ƙyale shi, ai yayi ya ce min kar na yi faɗa." Ai bata idar ba ya buge mata baki, ai ko ta ji zafi. Khadija ta ce, "Ai kuwa sai mun rama." Hararan su ya ce, "To mu gani." Amira ta jimƙi ƙasa a hannunta ta ce, "Idan ka isa ka juyo." Yana juyowa ta watsa masa ƙasan a cikin idanunsa. Ihu ya sake ya dafe wajen yana cewa, "Wayyo Allah kin makanta ni." Su kuwa dariya suke don su a ganin su ma kaɗan suka yi mishi. Sun bari sai gobe ne za su je gidansu da dare su mishi balle-balle da reza, nan suka wuce. Yau dai ba su yi faɗa sosai ba suka dawo gida. Amira ce ta fara shiga gida tukunna Khadija. Washe gari. Misalin ƙarfe 3 bayan sallan Juma'a aka ɗaura auren Amir da Amira akan sadaki ₦50,000. Bayan an gama su daɗi suka iso gida. Amir sai washe baki yake yi. Amira da aka faɗa mata an ɗaura mata aure da Amir ɗinta. Ai kuwa ta hau tsalle tana taka rawa. Ita aladole ta yi aure kuma Amir ɗinta. Duk wanda ta gani sai ta ce masa an yi man aure. Ta faɗa tana dariya, babu ruwanta da damuwa ita ko a jikinta. Ba ɓata lokaci aka so mu shirya musu kayansu domin tafiya Kano daga ƙauyen karkara. Inna na kuka ta ce, "Amira shi kenan zan daina ganin ki." Amira tana dariya ta ce, "Ke kuwa inna me na kuka? Idan na je birni zan dinga zuwa ina ganin ki, kin ji innata?" Kowa na wajen dariya yayi, don ita bata san me ake nufi da aure ba. Na aka raka su har bakin ƙofa. Amira ta so mu ɗaga masa hannu tana faɗin, "Sai wata rana Umma da Abba na na tafi Kano wajen Momi nake kwalliyan 'yan gayu ina kashe ɗauri ina hawa lilo." Tana surutunta aka ja mota. Dadi ne yake jan motar, su kuma suna baya shi da Amira suna hirarsu. Tun kafin su yi nisa, Amira ta fara bacci.
Nan Amir ya gyara mata kwanciyanta suka ci gaba tafiyansu. Ba su jima ba suka kawo Kano ta Dabo Tumbin Giwa, anguwar Nasarawa GRA. Wani gida mai kyau daidai misali na ga sun nufa. Ana buɗe musu suka shiga gidan. Amir da ya so tashin Amira. Buɗe idon ta yi akan shi, ya ce mata, "Mai Amira, mun zo Kano." Amira ta ce, "Da gaske?" Yayi murmushi ya ce, "Tashi ki gani." Tashi ta yi akan shi, ta gari ashe da gasken yake yi, sun zo ɗin. Cikin murna ta rungume shi ta ce, "Yanzu zan ga momi ko?" Amir ya ce, "Eh, sosai ma kuwa, ke da zaki zauna tare da mu?" Amira ta ce, "To amma zan ke lilo irin na gida ko?" Ya ce, "Zan kai ki wajen wasa," nan suka fita. Fauziya ce ta fito daga wata ƙofa ita da Fatima, suka yi inda Amira yake suna, "Oyoyo yaya!" Nan suka rungume sa suna murna. Fati ta juya gefenta kawai sai ta ga Amira. Tana cika ta hura hanci sama, ta riƙe ƙugunta wai ita an share ta ba ganta ba. Fatima ta ce, "La, Anti Amira?" Fiskanta ɗauke da farin cikin ganin Amira. Fauziya ta juya ita ma nan suka rungume ta suna cewa, "Dama da ke aka zo? Mummy bata faɗa mana ba." Sai a lokacin ta saki fiskanta ta ce, "Eh, ai tare da ku zan zauna." Ta faɗa tana yar dariya. Fatima ta ce, "Ai kuwa mun ji daɗi." Amir ya ce, "To iyayen surutu, sai ku zo mu shiga ciki ko?" Yayi gaba suna bin shi a baya. Wata ƙofa na ga sun bi, wanda zai sada su da falon gidan. Da sallama suka shiga, Momi ta miƙe tana musu oyoyo yarana. Da gudu Amira ta yi ta rungumi Momi tana dariya ta ce, "Momi na, mun zo." Murmushi Momi ta ce, "To sannunku da zuwa, ya ƙauyen, ya su inna, ya ummanki da sauran 'yan gidan duka." Amira na dariya ta ce, "Ai in gaya miki Momi, har ƙofan gida suka rako mu. Kin ga kuwa yanda ina take sharce hawaye, kamar fa an ce mata ba zan dawo ba. Kuma kin san meye Momi?" Yar dariya Momi ta ce, "A'a, sai kin faɗa." Amira ta ce, "Ni fa ban yi kuka ba, saboda yaya ya ce min zai kai ni wajen lilo, shi yasa ban yi kuka ba." Momi ta ce, "To masha Allah, mu zauna ko?" Zama suka yi, Momi ta yi wasu Amir barka da hanya. Gidan yana da fat uku ne, ɗayan a sama, biyu kuma a ƙasa. Na saman shine na Amir, na ƙasa kuma ɗaya na Momi, ɗaya na Fauziya da Fatima. Momi ce take jera abinci a dining, su kuma suna zaune a falo. Fatima ta makale Amir, saboda ita dai akwai surutu, in dai surutu ne to ba a baya ba. Ta ce, "Anti Amira, a ɗakin mu zaki zauna ko?" Amira ta ce mata, "Eh." Amir ne ya harari Fatima ya ce, "Ke da yarinyar nan kin cika surutu, kin cika yawan magana." Dariya Fatima ta yi ta ce, "Yaya, ai za mu ke hira idan mun shiga ɗaki." Amir ya ce, "To na ji." Momi ta ce, "Idan kun gama surutun naku sai ta kai Amira ta yi wanka ku zo ku ci abinci." Da murna ta ce, "To Momi." Fauziya ta raka ta da kayanta a jaka, tana mata yadda za ta yi wanka da ruwan ɗumi ta ce mata, "Idan kin gama ina jiran ki." Amira ta ce mata to. Nan dai ta soma kalle-kallenta ta ce tab, wallahi wannan bayin na aljanu ne, ko kuma a aljanna ake ganin irin wannan bayin. A haka da ta fidda kayan jikinta ta soma wanka, duk abin da ake amfani da shi Fauziya ta nuna mata. Kuma ta gane komai a haka, don akwai ta da saurin fahimta. Sai ta gama wankanta ta zo wajen yin alwala. Ai kuwa ta ganta ta zama biyu. Idan ta taɓa fiskanta sai ta ga wanda take gabanta ma ta taɓa fiskanta. Idan ta zare ido ita ma sai ta zare ido. Ai kuwa sai tsoro ya kama ta. Tana ja da baya, ita ma ta jikin bangon tana ja da baya. Ai kuwa ta saki ihu. A guje Fauziya da Fatima da Amir wanda zamansa kenan ya ji karan Amira. Ai kuwa da sauri Fauziya suka buɗe toilet ɗin. Ta ga Amira tana kirma bakinta yana ta rawa. Fauziya ta ce, "Lafiya da ke wannan ihun haka?" Amira ta ce, "Wallahi Anti Fauziya, aljana na gani mai kama da ni. Tana kallo na duk abin da na yi ita ma sai ta yi." Fauziya ta ce, "Ina take aljanar?" Amira ta ce, "Ga ta can a jikin bango tana nuna min hannunta ita ma." Kallon inda Amira ke nuna Fauziya ta yi. Mirar ɗin jikin bangon ta kalla, a nan ne ta ganta a jiki. Fatima ta kwashi da dariya ta ce, "Amma Anti Amira ƙauyancinki yawa ne da shi. Madubi ne fa." Amira ta turo baki gaba ta ce, "To ai mu a garinmu ba a saka madubi a bayi." Fauziya ta ce, "To mu anan ana sakawa." Amir ne ya ƙaraso toilet ɗin, ya ga Amira ko pant babu a jikinta. Ya yi murmushi ya ce, "Rigiman ma kawai. Yanzu akan wannan ne kika saka mu gudu?" Fiskan tausayi Amira ta yi ta ce, "To ai dai tsoro na ji ko?" Nan suka fito daga cikin toilet ɗin. Fatima tana ta mata dariya. Ita ma fitowa ta yi daga cikin bayin, ta shirya suka fito falo, suka tarar da Dadi da Momi suna zaune suna jiran su. Dadi ya ce, "Yar gidan inna, ihu me yake yi ne?" Ta ce, "Dadi, wai madubi ne suka saka a bayi. Ni da farko ban gan shi ba sai da na gama, sai na ga na zama biyu. Shine sai na ji tsoro ko aljanu ne a gidan naku." Dariya Dadi yayi ya ce, "To ki daina jin tsoro kin ji?" Ta ce to. Nan suka fara cin abinci. Bayan sun gama, Dadi ya fita shi da Amir ana neman sa a kasuwa. Amir yanzu ya gama karatunsa, yana koyarwa a wata makaranta, kuma ana yake so ya kai Amira, saboda ke kula da ita sosai, don ta samu ta nitsu ta yi karatunta.
Da dare bayan an gama cin abinci aka soma yin hira, inda Amira ke ba su labarin irin barnar da suka yi a ƙauye ita da ƙawarta Khadija. Sai dariya suke yi, ba ma kamar Fatima har da riƙe ciki take yi. Amira ta juya wajen Momi ta ce, "Momi, kin san har na ta lokacin da muka yi wa malaminmu na Islamiyya wankan ƙaiƙayi?" Momi ta ce, "Ƙaiƙayi kuma Amira?" Dariya ta yi ta ce, "Sosai ma kuwa, lokacin mun je makaranta sai malaminmu ya riga mu shiga aji. Shi ne fa da muka zo ya ce mana mu tsugunna a gabansa. Ya yi ta zane mu da bulala. Ranar har ruwan zafi in na ta mini, kuma ta ce sai ta ga waye ubansa da har zai zane ni. Ni da Khadija muka ce za mu rama. Inna ta ce mana tana bayan mu, mu rama tunda dai ba mu yafe masa ba. Washe gari muka je gonan Malam Bukar domin mu ciri mangoro. Sai gashi nan ya biyo mu zai zane mu. Muka ɓoye a bayan wani bishiya. Yana isowa muka zuba mishi ƙaiƙayi a cikin rigansa. Khadija ce ta hau sama ta zubo mishi ƙaiƙayin. Nan ya soma zazzage rigansa amma bai ga komai a jikinsa ba, amma kuma jikin nasa yana masa ƙaiƙayi. Kafin wani lokaci, tini ya ce rigansa da wandonsa. Mu kuwa muka dinga masa dariya. Ganin abin yana ƙaruwa sai ya bar gonan yana zagin mu. Bayan ya tafi nan muka fito ni da Khadija. Khadija ta sauko daga sama, ni kuma na fito daga inda na ɓuya, sai muka ranka ya zuwa makarantar mu. Muna zuwa muka ga malam, kamar da gaske muka gaishe shi. Amsa mana sallama yayi, nan muka gaishe shi, nan ma ya amsa mana da fara'arsa. Nan ya ce mana, "A'a, suka ji tatulla ne da Amiratullah. Ka ji fa momi don shegen iya yi har da ƙara mana suna." Nan Khadija ta zo bayan shi ta zuba mishi ƙaiƙayi, muka bar wajen. Ko minti 10 ba a yi ba, muka ji ya so mai ihu. Shi ɗin ma dai irin na Malam Bukar ɗin ne ya cire kayan shi, ganin zai haukace aka kai shi gidansa. Mu kuwa muka fita muna ta dariya. Momi tana dariya ta ce, "Kai, Amira, baki da dama." Fatima ta ce, "Ashe dai ke ɗin indon ƙauye ce." Amira ta ce, "Babu ruwanki yarinya." Hiransu suka ci gaba da yi. Karfe 10 Amira ta soma bacci. Momi ta ce kowa ya je ya kwanta. Na suka nufi ɗakin su ana sai da safe. Bayan sati ɗaya, a wannan lokacin ne aka nema wa Amira makaranta, inda Amira ke koyarwa nan za a kai ta. Yau ne za ta fara zuwa sai murna take yi, saboda farin ciki ko baccin kirki ba ta yi ba. Shiryawa ta yi cikin uniform ɗinta blue and red, ta yi kyau sosai. Tana fitowa falo ta zauna jiran Amir. Bata jima da fitowa ba sai gashi nan ya fito cikin shirinsa. Murmushi ta yi mishi ta ce, "Good morning yaya." Shi ma murmushin ya mata ya ce mata, "Good morning my wife, kin tashi lafiya?" Amira ta ce masa, "Alhamdulillahi." Ya ce to mu je. Miƙewa ta yi suka wuce. Suna zuwa school ɗin ya kai ta ajin da za a koya mata karatu. Tana shiga bata kula kowa ba. Ajin yayi shiru, jin malamin su yana tahowa. Suna a haka malamin nasu ya shigo, nan ya soma koyar da su. Bayan an tashi Amira ta fito domin zuwa wajen yayan nata. Tana ƙarasa wajen motar shi ma yana isowa. Ta ce, "Yaya, yunwa nake ji." Amir ya ce, "To raguwa, ai yanzu mu tafi gida." Ta turo baki ta ce, "Ni dai mu yi sauri." Ya ce mata to shikenan, nan suka tafi gida. Suna zuwa gida, kure ta tsayuwar motarsa bai yi ba, ta buɗe motar. Amir ya ce, "Wai Amira duk yunwan ce?" Ta ce, "Eh, ita ce." Ya bi bayanta nan suka shiga ciki. Momi suka tarar a falon da Fatima da Fauziya sun dawo. Fatima ta ce, "Sannun ku yaya." Ya ce, "Yauwa." Momi ta ce, "Har kun dawo?" Suka ce, "Eh." Mom ta ce, "To idan kun yi wanka ku zo ga abinci nan an gama." Suka ce, "To." Bayan sun gama ne suka fito suka ci abinci. Bayan sun gama cin abincin suka fito falo. Fatima ta ce, "Anti Amira, wai ni kan shekaran ki nawa ne?" Amira ta yi mata kallon tara saura kwata ta ce mata, "Ki tafi ƙauyenmu ki tambayi inna ko kuma umma." Fauziya ta yi dariya ta ce, "Ku dai ba a raba ku da shirme." Amira ta ce mata, "To ba ta raina ni ba ne ba?" Mom ko murmushi ta yi ta kalle su domin yaran nata burge ta suke yi. Amira ta ce mata, "To shekara ta 13, na kusa cika shekara 14," tana kallon ta. Fatima ta ce, "Kai, ni na ɗauka ma kin kai kamar shekara 15 ɗin nan?" Amira ta ce mata, "To sai ki yi ai." Amir ne ya sauko, tun daga sama yake jin surutun su, yana saukowa ya ce, "Kai, yaran nan Allah ya shirye ku. Ku kenan kullum sai shegen surutun tsiya?" Ya ƙara she maganan yana zama. Fatima ta ce, "Ni fa yaya tambayanta ne shekarunta nawa ne, wai shekara 13 take." Ta faɗa tana kallon sa. Amir ya ce, "To da kin ɗauka shekarun nata nawa ne?" Ta ce kamar 15 haka. Murmushi ya ce mata, "To hakan ma ta fiki, ta baki shekara 3." Turo baki gaba ta yi ta ce, "Tab, in ji wa, wannan har za ta fi ni?" Ganin Amir ya haɗe fuska ya sa ta yi shiru bata ida maganan shi ba. Tashi yayi zai fita. Amira ta ce masa, "Yaya, zan je tare da kai." Amir ya ce, "A'a, wajen abokina zan je." Amira ta ce masa, "Eh zan je." Momi ta ce, "To ku tafi a tare mana." Amir ya ce, "To shikenan, sako hijabinki sai mu tafi." Da gudu ta yi ɗaki don kar ma ya mata wayo. A mota ta same shi suka fita a gidan. Suna tafiya suna hira Har suka isa wani gida, mai gadi ya buɗe musu suka shiga. Amira ta fito, shi ma ya fito, suka yi cikin gidan. Suna shiga da sallama suka shiga cikin falon. Wata dattijiyar mata na gani tana zaune a cikin falon. Ganin Amir ta ce masa, "A'a, wa nake gani kamar Amir? Ko dai idona ne yake min gizo?" Murmushi Amir yayi yana riƙe da hannun Amira suka ƙaraso. Har ƙasa suka durƙusa suka gaishe ta, ta ce, "Lafiya lau alhamdulillahi, ya mamanka?" Yace suna lafiya, ta ce a gaishe ki. Ta ce ina amsawa. Wannan mai kama da kai ɗin fa, ko ita ce matan taka? Cikin jin kunya ya ce, "Eh mama, ita ce. Abokina fa yana nan?" Ta ce masa yana ɗakinsa, suka nufi ɗakin. Amir ne a gaba, Amir tana biye da shi har suka shiga cikin ɗakin. Da sallama suka shiga. Abokin nasa ya rungume sa ya ce, "Kai, yau wata rana ce haka?" Harara ya banka mishi na wasa ya ce masa, "Oho dai, ko ma miye ne?" Juyawa yayi nan ya ga Amira ya ce, "Madam, shigo mana." Ƙara rungume Amir ta yi a bayan shi. Dariya suka yi a tare, Amir ya ce, "Kaga Anas, kai faɗin iska ne, yanzu sai ka taro min ruwa ka tsorata min mata." Zaro ido Anas ya ce, "To, ikon Allah, dama wannan ita ce amaryan tamu?" Amir ya ce, "Eh ita ce." Ya ba shi ansa yana hura hanci, saboda kar yana mishi matarsa. Dariya Anas ya ce, "Madam, ko gaisuwa babu?" Amira ta makale a bayan Amir ta ce, "Ni da yaya ka ce masa ya daina ce min madam kamar wata babba." Dariya suka yi, Amir ya ce, "To ka dai ji sai ka daina." Anas ya ce, "To shikenan tunda baki so." Ya ƙara shi magana sai yana cewa, "To ki fito mu gaisa mana." Kanta ta leƙo ta ga Anas da askin na irin na 'yan gayu wanda ake yi, ba taɓa gani a zahiri ba sai yanzu. Dafe ƙirji ta yi ta ce, "Kai kai kai, yaya?" Amir ya kalle ta ya ce, "Menene?" Ta ce, "Dama shi abokin naka ɗan iska ne?" To kuma dai. To masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya, ku huta lafiya. Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.